Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. A tsaye yake cak, fuskar sa bayyane duk da babu annori a cikinta, amma ta yi haske sai sheƙi take idanunsa akan inda baba yake, yana shirin dokar Rauda. Nan kawai yake kallo don tunaninsa a wajen yake. Sanye yake da manyan kaya na sarakai, daga kallon aikin jikinsa ba sai an faɗa maka ba. Ka san ba ƙaramin mutum ba ne zai yi wannan shigar, wanda ya amsa sunan basarake kuma mai abin hannu. Kansa ya yi naɗin buzaye, ya zagaye fuskarsa da hirami, kalar kayan jikinsa, takalmin ƙafarsa irin aikin jikin nasa ne, yana tsaye cak cikin nutsuwa da ta game ko ina na jikinsa yana kallon su. Dukkaninsu miƙewa tsaye suka yi, baba ya juyo da sauri ya ƙaraso wajen. Yana jinjina kai ya ce, "Allah ya ja zamanin mai martaba, barka da zuwa, bismillah," ya faɗa yana bashi hanya alamun ya wuce shi. Shi kuwa Rauda kawai yake kallo don yanayinta ya bashi tsoro. "Barka da zuwa, ranka ya daɗe," Kawu Badamasi ya faɗa yana kallonsa cikin girmamawa suke maganar. Sai a sannan ne ya ɗauke idonsa daga kanta ya murmusa kaɗan. Baba ya ce, "Ranka ya daɗe, tsayuwa ba taka bace. A yi mana alfarma a zauna don Allah." Ba musu ya taka har tsakiyar falon da takalmi a ƙafarsa. Kujerar ta kasance babba a ciki ya zauna. Baba zai zauna a ƙasa ya ce, "Don Allah baba," ya faɗa yana nuna masa kan kujerar kusa da shi alamun ya zauna. Baba ya ce, "Wane mutum?" Ya faɗa yana zama a ƙasa. Duk kowa ya zauna a ƙasa sai shi kaɗai ne akan kujera. "Barka da zuwa, ranka ya daɗe. Ina fatan mai martaba ya zo lafiya." Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Alhamdulillah, fatan ba mu zo a lokacin da bai kamata ba. Kowane lokaci mai martaba ya zo ziyara daidai ne a wajenmu. Mai martaba ya ziyarce kama ai babban abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya." Kawu Mansur ya faɗa da girmamawa shi ma. Kwarjininsa ne ya cika falon, haka ƙamshinsa. Gaba ɗaya matan tunda suka gaisa sun kasa cewa komai, har ba sa son ɗagowa ma su kalle shi saboda kwarjinin da yake musu. Kallonsa ma sai ka shirya balle magana. Shiru ne ya ratsa falon, sai ya rasa me zai ce, nauyi yake ji a zuciyarsa ya kasa furta komai. Su kuma jiran yayi magana suke yi, da ƙyar ya iya haɗa kalmomin ya ce, "Ina neman afuwarku duk akan abubuwan da suka faru a baya, ina fatan za a yafe ni." Baba ya ce, "Mai martaba da kansa yake neman afuwar mu, mu su wane ne har da mai martaba guda zai mana laifi? Allah ya ja da ranka. Ai mu ba mu isa mu riƙe mai martaba a zuciyarmu ba, duk da abin da ya faru mun ɗauka ƙaddara ce kuma ta riga fata." Ya girgiza kai ya cije bakinsa yana kallon mutanen falon, duka fuskokinsu babu annori, ga Umma na zaune kamar mara lafiya. Sai ya ji jikinsa ya sake yin sanyi. Ya ɗan jima kafin ya kuma cewa, "Baba, ina neman alfarma a wajenka." Baba ya gigice ya gyara zama ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, ai umarni kawai za a bani, amma ina mai martaba ina neman alfarma a wajena. Akwai ambulance a waje, ina so za a kai ta asibiti." Ya faɗa a sanyaye ba tare da ya kalli baban ko ita Raudan ba. Baba ya ce, "Umarni ne ba alfarma ba, dukkan abin da mai martaba ya ce an gama." Asad ya shiru ya ɗauki waya yana dannawa, jim kaɗan sai ga nurses guda biyu mata sun shigo falon, suka zube a gabansa. Suka ce, "Mun amsa kira, ranka ya daɗe." Da hannu ya nuna musu Rauda, jiki na rawa suka ƙarasa inda take, suka duka suka ce, "Ranki ya daɗe, sannu." Tare suka kama Rauda suka fitar da ita zuwa waje, suka sake dawowa aka riƙe Umma, suka sake fita. Yayi Ummi da Yayi Fariha suka bi su don sun ji daɗin zuwansa ko don Rauda ta samu kulawa. Asad ya ja numfashi ya limshe ido ya buɗe, zuciyarsa na dukan tara tara ya ce, "Na san za ku yi mamakin gani na a nan. A fara sama mata lafiya, komai zai biyo baya. Alfarma a gare ku gaba ɗaya, don Allah a bar maganar nan a nan." Kowa mamaki ne ya bayyana akan fuskarsa, sai kallon kallo suke yi wa kowa. Kowa tunaninsa ta yaya Asad ya san maganar, kenan dama ita ta kawo shi komi. Baba ya gama gyara zama ya ce, "Ranka ya daɗe, abin da ya faru ita Raudan cikin." Da hanzari ya katse baba ya ce, "Baba, don Allah wannan kalaman su daina fitowa daga bakinka." Baba da mamaki ya ce, "Ranka ya daɗe, bikinta ya kasance saura sati 2 kawai, da wanne ido zan kalli shi wanda za ta aura ɗin na ce ta yi cikin shege? Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Abinda Asad ya furta yana dafe kansa, ji yake kamar ya taushe baba. Baya son abin da yake fartawa ko kaɗan akan cikin da ya kasance na halak wanda aka same shi da aure. Ga kuma zancen wani banza da yake masa wai ba zai taɓa mallakar abin da ya mallaka ba har abada. Shi ne ya saka shi yin salati ba tare da ya shirya ba. Jin hakan sai baba ya ce, Tuba nake ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka, na bar maganar sai ta samu lafiya kamar yadda aka umarce ni. Kai Asad ya girgiza kafin ya kalli sauran ragowar matan, ya ga biyu sun ragu alamun sun bi su Umma, sai ya dawo da kallonsa ga baba ya ce, ni zan koma amma zan dawo. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Duk sai suka miƙe suma, har waje suka raka shi yana ta godiya, ya shiga bayan motar ya sauke glass, bayan ya shiga ya ce, Baba duka ya ƙare don Allah. Ya faɗa a tausashe yana kallon baba. An gama ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye hanya. Glass ɗin ya ɗaga aka ja motar suka bar wajen, kowa ya bi motar da kallo da mamaki a zuciyarsu dukka. Ciki suka koma, baba ya zauna, kawo Badamasi ya ce, Adamu, mai martaba da kansa ya zo gidan nan ya ceci Rauda daga dukan da kake yi mata. Ya aka yi san abin da ke faruwa har ya zo ya cece ta? Abubuwan da suka faru a baya tsakanin shi da gidan nan ban ɗauka zai sake waiwayar ahalinmu baki ɗaya ba. Me yasa yake jin haushi dan kana kiran cikin jikin Rauda da na shege? Anya kuwa ba? Sai kuma kawu Badamasi ya yi shiru yana jijjiga kai, jin girman abin da zai faɗa da kamar wuya ya kasance. Yayarmu ta ce, abin da ya ɗaure min kai kenan kawu, ya aka yi san abin da ke faruwa? Bibiyan lamarin gidan nan yake yi ko me? In bibiya yake yi akan me? Mu da ba wata alaƙa ce a tsakaninmu da shi ba, aure ne ya haɗa kuma ya raba, me yasa ya zo a wannan lokacin har yake neman alfarma a haka duk da tarin matsayin da yake da shi? Kawu Mansur ya ce, gashi mun tabbatar da saki a tsakaninsu, har takardar tana hannun yaya Adamu, dukkaninmu mun ga takardar sakin a lokacin. To me hakan yake nufi? Baba ya sauke numfashi ya ce, ni ma na rasa bakin magana wallahi, amma mu jira ta samu lafiya, ita ce za ta warware mana komai. Babban tashin hankali na shine Anas. Mu bari zuwa gobe ai komai zai daidaita. In ya so sai a yi maganar Anas baki ɗaya. Baba ya kalli yaya Shamsiya ya ce, kira mu ji a wanne asibiti suke. Na kira su bayan fitarka. Wai asibitin da Rauda ta kwanta lokacin da aka yi mata aikin kafa suka nufa. Baba ya sauke numfashi ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce, ku tashi ku wuce gidajenku kuma an yi sallar isha'i. Ya faɗa suna tashi suka fita domin yin sallah. Karɓar gaggawa aka yi wa Rauda aka kwantar da ita, nan da nan aka fara bata kulawa ta musamman wacce za ta yi gaggawar taimakawa jikinta wajen dawowa daidai. Umma jininta ne ya hau ita ma aka saka mata ruwan da BP zai yi ƙasa, nan da nan bacci ya kwashe su duka. Yaya Fariha ta tafi gida, Yaya Ummi ta yi wa mijinta waya ta sanar da shi za ta kwana ya kai 'ya'yanta gidansu wajen inna. Asad tun bayan da ya koma guest house shi kaɗai ya zauna, zuciyarsa cike da tunanin abin da ya faru, gaba ɗaya ya rasa abin da yake damunsa. Farin ciki yake ji ko aka san haka bai sani ba. Waya ya ɗauka ya kira Dr. Yasir, babu ɓata lokaci ya ɗauka ya ce, ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka, an gama komai, an ba su kulawar gaggawa, dukkanin sun samu bacci. Shiru yayi bai amsa ba na wani lokaci. Dr. Yasir ya fahimci ƙarin bayani yake so, hakan ya saka ya ce, Allah ya ja zamanin mai martaba, komai lafiya a ɓangaren ƙaramar, hatta abin da ke cikinta yana nan lafiya, babu abin da ya same shi. Sai a sannan ne ya sauke numfashi, ya sauke wayar daga kunnensa ya ajiye a gefe, ya jingina da kujera, ya yi shiru yana kallon sama. Inda ya san ciki ne zai bayyana abin da ya faru, da bai bar hakan ya kasance ba, duk da daman ba a san ransa ba. Ya yi ƙoƙarin riƙe kansa amma abin ya gagara. Ƙaramin tsaki ya ja, tunawa da bikinta wai saura kwana 14, a bayyane ya ce, ba ta da hankali ne? Sai kuma ya murmushi tunawa da cikinsa ne fa a jikinta. Kuma silarsa dole a fasa aurenta da wani, duk da ko babu cikin ma sai an fasa tun da matarsa ce. Dan dukan kansa yayi yana tunanin ta wacce hanya kuma zai bi ya ce wasu baba cikinsa ne a jikinta. Numfashi ya sauke ya kalli wayarsa ya ga tana haske, ganin mai kiran sai ya ɗauka ya saka a kunne. Okay, good. Abin da ya furta kenan ya sauke wayar daga kunnensa, ya miƙe tsam ya fita, direbansa ya ja suka fita daga gidan baki ɗaya. Jidda na zaune a ɓangarensa a falonsa na sama, duk ranta ɓace yake, hankalinta kuma a tashe, ganin zaman ba zai kai mata labari ba sai ta miƙe tana zagaye har ta fara jiyo takunsa, ta juya ta gan shi ya shigo yana waya, yana shigowa falon ya sauke wayar daga kunnensa. Jidda ta matso kusa da shi ta ce, My king, ina kake zuwa a cikin kwanakin nan ne kai kai kaɗai, ko dogarai baka ɗauka? Fitar sirri kake yi kuma sai dare, na kasa fahimtar hakan. Kallonta yayi ya sako da idanuwansa ga cikinta sai ya ji wani iri a zuciyarsa, ya ɗauke kai bai ce komai ba. Ya wuce ta zuwa ɗaki, ta ɗaga ƙafa za ta biyo shi ya ɗaga mata hannu. Ya girgiza yatsa ɗaya, dole ta ja ta tsaya, shi kuma ya wuce zuwa ɗakinsa ba tare da ya sake kallonta ba. Juyawa ta yi ta sako daga saman a guje ta fita zuwa ɓangarenta. Aka rufa mata baya, suna riƙe da alkyabbarta, gudun kar ta ja a ƙasa, sai gudu suke yi saboda saurin da take yi sosai.
Tana shiga ɓangaren ta, ta dakatar da su, ta shiga falo na biyu, ta tarar da hasken gaba ɗaya a kashe, ta kunna, idanunta ya faɗa cikin na Aliyu da yake kan kujera yana kaɗa ƙafarsa. Tsoro ne ya mamaye mata zuciya, ta firgita sosai. Ya kalle ta ta ƙasan idanu sai ya yi murmushi, ya miƙe tsaye ya ce, "Menene shirinku na gaba akan mama?" Baya take ja tana girgiza kai ta ce, "Ba mu da wani shiri." Baki ya taɓe ya girgiza kai, zuciyarsa na yi masa mugun ciwo, yana cije bakinsa, ya limshe idanu ya buɗe, bai ce komai ba, sai kawai ya fita ya bar mata falon ma gaba ɗaya. "Na shiga uku ni Jidda, me na jawo kaina ne haka?" Ta faɗa zuciyarta na bugawa, domin ita kaɗai ta san hatsarin kasancewar Aliyu a cikin gidan nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare ta. "Mom," ta furta da ƙarfi tana zama jagab akan kujera. Ta dafe kanta kawai sai ta fashe da kuka, hankalinta a matuƙar tashe yake, zuciyarta karkarwa take yi saboda tsoro. Kai take girgizawa ta ce, "Dole na yi maganinsa da kaina, dole ne na kashe Aliyu, ba zan bar shi zame min barazana a cikin gidan nan ba. Dole na ga bayansa, da kaina zan gudanar da wannan aikin." Ta faɗa tana tashi ta shiga ɗaki tana tunanin irin hanyar da za ta bi don ganin bayan Aliyu. A ɓangaren mama, tana zaune tana waya ita kaɗai a bedroom ɗinta tana faɗin, "Ina kake zuwa ne Asad? Kwana biyu kana fita babu wanda ya san ina kake zuwa kai kaɗai." Shiru ta yi alamun yana ba ta amsa, kana ta ce, "Ya dai kamata ka ci gaba da kulawa, ba na son wata matsalar ta sake faruwa ko da nan gaba." Shiru ta yi kafin ta datse wayar. Ta sauke numfashi tana jin farin ciki a ranta, komai yana tafiya daidai, sai kuma ta ce, "Mai martaba." Shiru ta yi. Ya zama dole a hana bakinsa buɗewa, idan hakan ta kasance I'm in trouble, ta faɗa tana tashi da gaggawa. Ta saka alkyabbarta ta nufi ɓangarensa. Tana shiga ta tarar da doktan da yake kula da shi, ya kalle ta ya ce, "Good day, madam." Da yake bature ne sai ta ce, "Ya aikin?" Ya ce, "Fine ma." Kallonsa ta yi suka haɗa ido, sai ta ɗaga masa kai, shi ma ya ɗaga mata. Sai kawai ta juya ta fita, shi kuma ya ɗauko allura aljihunsa ya ɓalle kanta ya ja a sirinji ya zuba wa mai martaba a cikin ruwan da yake shiga jikinsa. Washe gari Rauda jikinta ya samu ƙwari, kumburin fuskanta ya ragu, sai dai har lokacin akwai shatin duka a jikinta, idanunta kuma akwai jini a ciki, amma ta samu ƙarfi babu laifi. Umma ma ta ji sauƙi amma jinin ya ƙi sauka saboda bata cire damuwa a zuciyarta ba. Rauda kallon Umma kawai take yi a inda take kwance, ita kuma ta ƙi kallonta gaba ɗaya. Hakan ne ya sake tayar mata da hankali, ta ji gaba ɗaya komai baya yi mata daɗi. Tana shirin saukowa daga gadon ta je wajen Umma. Aka turo ƙofar ɗakin aka shigo da sallama. Anas ne ya shigo shi da baba, ya ƙaraso inda Umma take. Ya duka har ƙasa ya ce, "Barka da safiya Umma, ya ƙarfin jiki?" Umma sai ta ji hawaye yana ƙoƙarin taruwa a idanuwanta. Ta daure ta ce, "Jiki alhamdulillahi Anas." Ya ce, "Ban san abin da yake faruwa ba sai yanzu muka haɗu da baba yake sanar da ni duk ba ku da lafiya. Allah ya ƙara lafiya ya sa kafara." Da amin Umma ta amsa a taƙaice, muryar ta na rawa sosai. Miƙewa ya ƙarasa inda Rauda take ya ce, "Subhanallah, me ya same ki haka?" Shiru ta yi bata amsa ba, sai ya ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta amsa idanunta a ƙasa, murya na rawa sosai. "Allah ya ƙara lafiya." Ya furta yana binta da kallo, gabansa yana faɗuwa haka kawai. Ta amsa da amin kafin ya kalli baba sai ya ga sun haɗa ido, ya sauke nasa ƙasa ya ce, "Baba zan koma, Allah ya ba su lafiya baki ɗaya." Baba ya ce, "Amin Anas, da mun koma gida zan sanar da kai dan ina neman ka." Anas ya ce, "Baba amma dai lafiya ko? Kar ka damu, lafiya lau." Baba ya furta ganin ya ruɗe lokaci ɗaya. "Shikenan baba. Allah ya ba su lafiya." Ya faɗa yana yi musu sallama ya fita. Umma ta bi shi da kallo kawai sai ta fashe da kuka. Ita kanta Raudan kukan take yi don ƙarancin Anas a gare su bai cancanci abin da ta yi masa ba. Baba ya ce, "Za ki ci ubanki ai, yanzu kika fara kuka. Wallahi matuƙar baki faɗa min wanda kika bawa kanki ba, wallahi sai kin bar min gidana." Baba ya kuma cewa, "Da wanne ido kike so na kalli yaron nan? Sai kawai na ce masa kina da cikin shege? Rauda kin cuce ni wallahi, kuma ba zan yafe miki ba." Jin abin da ya ce sai ta ƙara ƙaimi wajen kukanta, hankalinta a tashe. Ta duro daga kan gadon za ta yi magana. Baba ya fita bai saurare ta ba. Ta kalli Umma ta ga ta rufe idanuwanta alamun ba za ta ji ba, sai kawai ta cure a wajen tana kuka. Nan da nan zazzaɓi ya sake rufe ta da ciwon kai. Allah ne ya shigo da nurse aka yi gaggawar saka mata ruwa da allurai. Bayan sallar azahar ta farka ta ga 'yan uwanta wasu suna nan wasu ba sa nan, ana tararrashin Umma da alama kuka take yi har lokacin. Sauka Rauda ta yi daga kan gadon ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah a zaune don ƙafarta har lokacin ciwo take yi ba za ta iya yin sallah a tsaye ba. Tana sallah tana kuka, bayan ta idar take jin sautin muryar Umma tana cewa, "Me na yi wa Rauda ta yi min wannan sakayyar? Ta rasa abin da za ta saka min da shi sai cikin shege?"
Sai ta sake fashewa da kuka. Yaya Ummi ta ce, "Dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan Umma. Kin ga an ce jininki ya ki sauka saboda damuwar take ranki. Dan Allah ki yi haƙuri." Na yi haƙuri fa kika ce. Yanzu fasa aurenta za a yi fa saboda cikin jikinta wanda ba mu san wane ne ubansa ba, kuma ki ce na yi haƙuri. Fasa auren ba shine matsala ba, babbar matsalar shine cikin jikinta. Shiru yaya Ummi ta yi, ta kalli Rauda da take kuka ita ma, ta ce, "Rauda, ki sanar da mu cikin wane ne a jikinki don Allah, ko hankalinmu zai kwanta." Menene amfanin faɗar? An riga da an yi fa, da a ce ba a yi ba ne sai a san wane mataki za a ɗauka saboda kar a yin, to an riga da an aikata. Ta riƙe a ranta ko ma wane ne kar ta faɗa, kanta ta cuta. Umma ta faɗa tana goge idanuwanta. Yaya Ummi cikin tsawa ta ce, "Ba za ki faɗi wanda ya yi miki ba?" Shi ne, ta faɗa da ƙarfi tana fashewa da kuka. Shi ne wa? Yaya Ummi ta tambaya da ƙarfi tana kallon ta rai a ɓace. Rauda ta sake fashewa da kuka ta ce, "Shi ne." Aka ce miki shi ne wa? Anas ne? Ta girgiza kai alamun a'a. To wane ne shi ɗin? Umma ta fusata rai a ɓace ta ce, "Ba za ta faɗa ba, so take ta gana mutu an fitar da gawata. Kin ga shikenan ai ta huta ko?" Rauda ta rintse idanuwanta jin abin da Umma ta faɗa tana kuka sosai ta ce, "Asad." Sai ta sake fashewa da kukan da ya fi na ɗazu fitar sauti. Sak suka yi kamar wanda aka kamar. Suka zuba mata idanu jin sunan da ta ambata. Yayi Ummi ta kalli Umma, ita ma ta kalle ta. Yayi Fariha ta kalle su, ita ma suka sake kallon Rauda take gurshe ƙyan kuka. Umma ta ce, "Sake maimaita abin da kika ce." Rauda ta sassauta kukan ta ce, "Asad, na tabbatar cikinsa ne a jikina." Yayi Ummi cikin fusata ta ce, "Sai na ɗora miki a shari'a wallahi. Ki ji yarinya mara hankali, mu za ki mayar ƙananan yara ko me? Kenan kina nufin tun a can Cairo ya yi miki cikin sai yanzu ne cikin ya bayyana?" Kai ta girgiza tana kuka, hannunta yana bakinta. Cikin tsawa yayi Fariha ta ce, "To me kike nufi?" Za ta yi magana sai ta kasa, ta sake fashewa da kuka kawai. Kanta kamar zai rabe gida biyu, ta haɗa kanta da gwiwa. In ma sharri kika shirya zaki yi masa dan ya sake ki, to ki yi gaggawar adana sharrinki domin ya fi ƙarfinki da tunaninki. Kar ki manta shi ne sarkin garin nan. In ma kwaɗayi ne da san a ce kina da cikinsa yasa kike wannan tunanin, to ki ajiye shi a gefe ki sanar da mu uban cikin jikinki dan mu ba yara ba ne. Yaya Ummi ta sake faɗa a hargitse tana ji kamar ta mare ta. Hannunta yana bakinta tana girgiza kai alamun a'a, abin da take cewa ba haka ba ne. Ta ce, "Wallahi shine, in har ba cikinsa ba ne to wallahi ban san na waye ba." Ta faɗa tana sake fashewa da kukan da babu hawaye. Saboda bin mazan da kike yi yayi yawa har ba za ki bambance na waye ba ko? Umma ta tambaya tana kallonta a sanyaye. Kai ta girgiza ta ce, "Wallahi Umma ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai shi. Ku yarda da ni dan Allah, wallahi cikinsa ne." Ta faɗa tana kallon su dukkaninsu, su ma kallonta suke yi. Umma ta sassauta murya ta ce, "In na fahimce ki kenan kina so ki ce min tun bayan da ya sake ki yana zagayowa yana ɗaukar ki kuna yawon tazubar kenan ko?" Za ta yi magana Umman ta katse ta tace, "Tur da halinki Rauda, ban taɓa da na sanin haihuwa ba, amma yau na yi da na sanin haihuwarki, don da haihuwarki gwara ɓarin cikinki wallahi. Allah ya isa tsakanina da ke Rauda. Kin cuce ni, baki kyauta min abin da kika aikata ba. Har gwara a ce wani namijin ne daban yayi miki da a ce Asad ɗin ne tsohon mijinki. Duk da abin da ya faru kin manta, kin bi shi yana abin da yake so da ke saboda kwaɗayin mulki da kuɗi ko? Ni ba haka halina yake ba. Abin duniya ba sa rufe min ido." Umma ta faɗa cikin zallar baƙin cikin da take ji a zuciyarta. Sautin kuka Rauda ta ƙara jin Umma ta ce mata Allah ya isa, hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Baba da ya shigo ya kalle su ya ce, "Ko ma menene wannan ba wajen magana ba ne, ku bari mu koma gida a yi maganar a can, kar ku tara wa kanku jama'a." Sallama suka ji ana yi a bakin ƙofa tare da shigowa. Juyawa suka yi dukkaninsu aka amsa, wanda ya shigo ya zube a ƙasa ya ce, "Barkanku da rana, mai martaba ne ya turo ni na zo in yi muku rakiya zuwa inda yake." Umma ta yunƙura za ta yi magana baba ya ce, "To shikenan babu damuwa, ku tashi mu je, na yi wa kawunku waya sai mu je gaba ɗaya." Fita wanda aka turo ɗin ya yi, Umma ta kalli baba ta ce, "Ban fa fahimci abin da kake nufi ba. Kana so ka ce juya mu zai dinga yi tamkar waina dan yana raina mana hankali ko kuma dan ya fi ƙarfinmu bayan sa ne mu da zai wani aiko a zo da mu kamar zamansa muke yi? Shin ka manta abin da ya gabata ne?" Baba ya kalli Umma ya ce, "Ban san ki da riƙo ba Binta. Duk abin da ya faru ban manta ba, akwai abin da muke so mu warware shine dalilin da zai kai mu inda yake, ba abin da kike tunani ba ne. Ku tashi mu je." Duk jikinsu babu ƙwari. Haka suka fito daga ɗakin Rauda, yaya Fariha na riƙe da ita dan jiri take yi, gashi har lokacin ƙafarta bata dawo daidai ba, kamar ma bata fahimci me baban ya ce ba. Babban mota aka shigar da su mai kyau da lafiya.
Ana tafiya zuwa wani katafaren gida mai bala'in kyau tun daga wajen gidan har cikinsa. Bayan motar ta faka a ciki, direban ya fito ya kalle su ya ce, "Za ku iya shiga ciki, yana jiran ku." Yana faɗa motar ta fita daga gidan gaba ɗaya. Umma ta kalli baba ta ce, "Wai me yasa ya ɗauko mu ya kawo mu nan? Kenan dan yana mulkar garinmu, mu ma mulkar mu zai yi kenan akan rashin adalcin da aka yi mana? Me za mu yi masa a nan da zai kawo mu?" Baba ya ce, "Yanzu fa muka gama maganar nan da ke Binta, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ni ma yanda kike jin zuciyarki haka nake jin zuciyata. Muna yin abu ne don neman mafita. Dan Allah ki fahimta mana." A tare suka shiga ciki, Rauda dai tana jikin yaya Fariha, ba ta ma fahimtar abin da yake faruwa a lokacin. Ta dai san an yi tafiya, amma ɗauka take ko gida suka dawo. Suna shiga babban falon yana tsaye yana amsa waya. Ganin suna shigowa sai ya sauke wayar daga kunnensa, ya yi murmushi kafin ya yi magana baba ya ce, "Barka da rana ranka ya daɗe." Asad ya ce, "Barka da zuwa baba. Bismillah." Ya faɗa yana nuna musu cikin falon suka ƙarasa dukkaninsu suka zauna. Asad ya ce, "Baba, ya masu jiki?" Baba ya ce, "To ranka ya daɗe. Jiki dai gashi nan dai kawai za a ce." Ya sauke numfashi kaɗan ya kalli Umma ya ce, "Umma, ya ƙarfin jikin?" Duk sai ta ji wani iri a jikinta, kwarjininsa ya cika mata ido, bata san lokacin ta ce alhamdulillahi ba. Rauda ya kalla da take jikin yaya Fariha sai ya sauke numfashi, ganin har lokacin jikinta babu wani sauƙi, sai ma abin da ya ƙaru. Shiru ne ya biyo baya, bai ce komai ba. Su kuma a ƙa'ida sai mai martaba ya baka ikon magana, shi yasa suka yi shiru. Asad ya sauke idanuwansa ƙasa, kunyar surukan nasa yake ji, da ƙarfin gwiwa ya so ya sanar da su cikin nasa ne, amma sai ya ji ya sare da suka haɗa idanu da su. Asad ya daure ya ce, "Baba, me yake faruwa?" Baba ya gyara zamansa ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan yayana ne, wannan kuma ƙanina ne, su ne maɗaura auren Rauda. Jiya aka tabbatar mana Rauda tana da ciki na tsawon sati 2. Hankalinmu ya tashi sosai, don mun san ba ta da aure tun bayan ƙaddarar ta shiga tsakanin mai martaba da Rauda. Bata sake yin aure ba, sai nan da kwanaki kaɗan sannan za a yi bikin." Asad ya rintse ido kansa na harbawa ya ce, "Ban katse ka ba baba, amma bata sanar da ku abin da ya faru ba?" Baba ya ce, "Bata sanar da mu komai ba ranka ya daɗe." Asad ya sauke numfashi ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ya kasa furta kowace irin magana don ya yi tunanin dama bata faɗa ba. Kallon kallo ake tsakanin Umma da yaya Ummi da kuma yaya Fariha. Shirin ya tabbatar musu da abin da ta faɗa gaskiya ne kenan ko aka san haka. Sai da aka ɗauki lokaci sannan Asad ya ce, "Baba," sai kuma ya yi shiru ya dafe kansa da jijiyoyi suke harbawa ya sake furzar da iska ya ce, "Baba, babu damar da Rauda za ta yi aure." Kawu Badamasi ya ce, "Ban katse ka ba ranka ya daɗe, ban kuma shiga maganar ka ba, amma dama ina aure ga wacce take da ciki, dole sai mun gano wanda ya yi mata sannan a san abin da zai biyo baya." Ya kalli kawu ya ce, "Don Allah ku dinga magana da ni a matsayin surukinku ba na shugaba ba." Kawu Badamasi ya yi murmushi ya ce, "Allah ya ja zamaninka, kwarjinin nan na mai martaba ba zai bar mu aikata hakan ba." Asad ya sake yin shiru na wani lokaci yana haɗa kalaman da zai faɗa, yana tara su sosai yadda zai yi magana mai tsawo kafin ya ce, "Ba ina magana akan cikin jikinta ba ne, ina magana akan har gobe Rauda matata ce." Ya furta yana kallon su dukkaninsu. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin baba da 'yan uwansa kafin baba ya ce, "To fa, Allah ya ja zamanin mai martaba, ba wai na ƙaryata maganar shugabana ba ne, ban isa na aikata hakan ba, amma ranka ya daɗe, ta yaya aure ya rage tsakanin Rauda da mai martaba?" Asad ya yi murmushi kaɗan ya gyara zamansa ya yi shiru don har ga Allah maganar da yake yi ta ishe shi, yana daurewa ne kawai don kawo maslaha a game da iyalan gidan, don kowa ya samu kwanciyar hankali ya kuma wanke zuciyarsa akan abin da ya faru. Ya ce, "Baba, ita ta san da cewa lokacin da ƙaddarar ta gifta na mayar da ita a ranar, ni ba matarka ba ce, ba zan taɓa zama matarka ba har Allah ya tashi duniya." Muryar Rauda ta karaɗe wajen bayan ta tashi zaune, hannunta riƙe da kanta. Duk da ba da ƙarfi ta yi maganar ba, amma kasancewar falon shiru yake babu wanda bai ji ba. Haɗa ido suka yi da ita sai ta ɗauke kanta tana jin tsanarsa na shiga jikinta sosai har ba ta son ta kalle shi. Baba ya ce, "Ba ki da hankali ne Rauda? Ba ki san da wanda kike magana ba?" Asad ya murmusa ya ce, "Ƙyale ta." "Dole ka ce a ƙyale ni mana dama tunda ka riga da ka cutar da ni, ka yi silar lalacewar yardar da ke tsakanina da ummana. Wallahi azim sai Allah ya tsarar da mu ya yi mana hisabi. Na kuma faɗa maka ko da abin da ka yi zai zama shine na ƙarshen da za a yafe maka ka shiga aljanna, ba zan yafe ba sai dai ka shiga wuta. Wallahi umma cikin jikina nasa ne, ki amince da ni." Sai kawai ta sake fashewa da kuka, dama idanuwanta a rufe take maganar, ƙirjinta yana duka.
Domin daurewa kawai take tana maganar, domin gaba ɗaya ta tsane shi tsana mafi muni a rayuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.